Haka zalika 'yan fashin daji da ake ta fama da su a yanzu, san duniya ne yasa suke kashe mutane, su kwashe dukiyoyinsu, su ɗebi mata su kai jeji su yi musu fyaɗe. Duk jarabar san duniya ce. Shi yasa suka ce me? Hubbu duniya ra'su kulli khati'a. San duniya shine wato tushen kowa, shine tushe na kowane kuskure. Duk da bai inganta hadisi ba, amma dai magana ce ta hikima. Duk wata banna da za a aikata a wannan duniyar daga san duniya. San duniya shine yake buɗewa mutane sharri, suke aikata abin da suka dama. Da haka 'yan fashin dajin nan, san duniya, duk da yake wani lokacin akwai matsi na zalunci da ake musu yana sa su, amma dai tushen abin da ya san duniya ne kamar da muka faɗa. Ita kanta gwamnati, san duniya ne ya sa ba za a iya ɗaukar matakan da suka dace domin daƙile ta'addanci ba. Idan gwamnati ta so, za ta iya ganin bayan matsalolin ta'addanci a Najeriya. Ba dole sai ta hanyar makami za a iya magance ta'addanci ba. Zai idan muka duba abubuwan da ke faruwa a yanzu, a ce a cikin wannan watan na February da muke ciki, watan March, daga February zuwa March, ina ji a March ne suka dawo da wannan abin da ƙarfinsa. To da ƙarshe ƙarshen February zuwa March ɗin nan, an saci mutane sama da mutum 800, wanda a yau ɗin nan magana da nake muku, mutum 87 nake zato daga BBC sashen Hausa sun saki, sun faɗa cewa an sace. Ba da jima ba kuma an sace mutum 14 a wani ƙauye duk a Kaduna. Aka je makaranta aka ɗebe yara, ana cikin jimamin wannan aka kasa ƙara kwasa. Ba gama na biyun ba, ga na ukun ya kunno kai. Sama da mutum 80, mutum 87 an kwashe su, maza da mata da yara, an shiga jeji da su, sai an biya kuɗin fansa. Almajirai ma ba su tsira ba, an ja ɗaya almajirai guda 35 ne nake ji, su ma ba su tsira ba, an yi awon gaba da su, an tafi da su. To wa'annan abubuwan na ta'addanci da suke faruwa, magana ta gaskiya, muna ba da shawara ga gwamnatin tarayya da shugabanni da hukumomi na tsaro akan cewa su ba matakan da suka dace domin magance waɗannan matsaloli. Bai zama dole amfani da ƙarfin soji ne zai kawo ƙarshen ta'addanci a arewacin Najeriya. Abin da yasa ba ma ba wa gwamnati shawara cewa da'iman ta amfani da ƙarfin soji, saboda muna zargin cewa matsalar bandit a Najeriya matsala ce da aka ƙirƙiro ta domin a karya arewacin Najeriya. Na ɗaya, adadin matasan da suke shiga je ƙauyuka suna yin garkuwa da mutane, suna kai hare-hare, adadi ne ba kaɗan ba. Sai ka ji an ce sun shiga da babura kimanin mutum 300, kowane babur yana ɗauke da goyon mutum uku da bindigu. Kaga mutum 300 suna da goyon mutum biyu a kai da direba, gaba ɗayan ka haɗa zai baka mutum nawa? Wajen mutum 100, eh? Mutum 100, mutum 90, mutum 90 kenan. To in ai guda 300 aka ce, duk babur ɗaya kaga mutum 90, to kaga 900 kenan. Mutum 900 nan matasa ne gaba ɗaya namu na arewa. Abin takaici, mafi yawan su musulmai. Kaga an ɓata tunaninsu, an mai da su ɓarayi waɗanda za su riƙa yaƙar al'ummar su madadin su ba ta tsaro. Idan ka je ka da daba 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 daba, kowane ɗan iska daga cikin 'yan fashin daji yana da tashi dabar, sai ka tarar da mutane birjik a ƙarƙashinsa. In ka haɗa adadin su, mutane da dubunnai, ba ƙanana ba ne. To su kansu samar da su a cikinmu wata sankara ce, wani ciwon sankara ne aka dasa a maƙogwaron al'ummar arewacin Najeriya. Na ɗaya, su ɗin an cire su daga cikin sahun mutane kintsatsu, sun zama mutanen banza. Na biyu, za su addabi al'ummarsu. Na uku, za su zama sanadin ta'addanci a yankunansu. Sai aka dawo kuma sai ake cewa to bayan ta'addancin waɗannan mutane, sai gwamnatin tarayya ta fitar da kuɗaɗe, tattalin arzikin ƙasanmu ne za a fidda a ce za a yaƙi da ta'addanci. Da'iman yaƙi yana zaizaye tattalin arzikin ƙasa ne. A sayi makamai, makaman da za a siya za a danka su a hannun jami'an tsaro wani lokacin, a ce ku je ku yaƙi da 'yan ta'adda. Da yawa daga cikin jami'an tsaron nan wani lokacin 'yan arewa ne, 'yan uwanmu. Kaga za su je su yaƙi 'yan uwansu kenan, Hausa Fulani, da suna yaƙi da ta'addanci. Idan kuma wasu ƙabilu ne aka bawa su kuma, sai kaga ana samun zalunci yana shigowa, suna kashe wanda bai ji ba bai gani ba, su fake da wannan su yaƙin ƙabilanci su kashe mana al'umma. Ku duba abin da yake faruwa a Jos, abin da ya faru kwana-kwanan nan a garin Mangu, Mangu ne ko? Abin da ya faru kwana-kwanan nan, Akwai wa'annan waɗanda ake ce musu Rainbow Operation, Operation Rainbow. Wasu 'yan sa kai ne waɗanda kamar gwamnati ta ayyana su kamar a matsayin 'yan sandan sa kai, kamar wannan 'yan sandan sarauniya da muke da su a nan. Suka rinka bin gida-gida suna kashe mutane, kuma galibi in sun je suna bi ta kan samari ne. Duk wani saurayi majiyin ƙarfi sai su kashe shi ko su raunata shi. Wanda waɗannan 'yan Operation Rainbow, mazauna Jos Plateau sun tabbatar da cewa waɗannan mutanen an yi horonsu ne a Isra'ila. An kai su haramtacciyar ƙasar Isra'ila wacce ta addabi duniya, aka hora su akan ta'addanci. Ko mun ga hotuna an fito da su. Kaga abin da ake wa Falasɗinawa a Gaza shi ake so a yi wa al'ummar Plateau. Wayannan ƙungiyoyi da ake samar da su, sai mu ma a nan arewa, a wasu jihohin da arewa again banda Plateau, wanda wa'ancan ma za a ce ƙabilu ne, to sai aka ce a samar da wasu a Katsina. Gwamnoni, gwamnan Katsina, gwamnan Zamfara, gwamnan duk suna so su yaƙi da ta'addanci, sai suke ganin mafita shine su samar da ƙungiyoyi na sa kai. Ba shakka waɗannan gwamnoni muna kyautata masu zato manufarsu shine daƙile ta'addanci, amma kuma shawara ya kamata su yi amfani da zurfan tunani su ɗauki shawarwarin da ake ba su. Na ɗaya, idan za a samar da waɗannan ƙungiyoyi na sa kai, dole ne a ɗauka tsakanin kowace ƙabila. Ba zai yiwu a ɗauki Hausawa kaɗai ba a ƙi ɗaukar Fulani, saboda abin ɗaukar fansa yake zama. Saboda wayannan Fulanin waɗanda ke ɗaukar makami a jeji, maƙiyanmu su suka reni tunaninsu, maƙiya arewa su ake zargi da ɗaukar nauyinsu. Suka nuna musu cewa ai ku ba son ku ake ba, mutanen birni ba ƙaunar ku suke ba, ina aka yi muku tituna, ina wutar lantarki, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Duk wani abu da suke buƙata sai a nuna musu ai ba a yi muku ba, ko ilimi ba ba ku ba, ku kwaci yancin ku, an danna haƙƙin ku. Haka ba ake yaudarar su. Wani lokacin kuma a je da sunan jami'an tsaro na wasu ɓata gari, a je a kai musu farmaki, a kashe su, a ƙwace musu shanu, wanda bai laifin komai ba a kama, a ƙwace musu gonaki. Dole haka yake matsa su suke faɗa ayyukan ta'addanci. To nan kuma an dawo ɓangaren Hausawa, nan kuma ana samar da ƙungiyoyin sa kai. To gwamnoni suna yi da kyakkyawan niyya, amma ana jiye musu tsoron in ba su haɗa tsakanin nan ga Fulani, nan ga Hausa, duka an ɗauka sun shiga ciki ba, to abin zai koma yaƙin ƙabilanci. Domin idan aka samu Fulanin jeji sun shigo sun yi hari a cikin gari, to Hausawa ne ba za su ce za su je su kama su. Kaga abin yau da gobe shi kenan sai abin ya zama rikici tsakanin Hausa Fulani. Tare da muna da yaƙinin cewa akwai ƙungiyoyi na 'yan ta'adda suna nan, aikinsu kawai shine rura wutar ƙabilanci, su haddasa yaƙin ƙabilanci tsakanin ƙabilar Hausa Fulani a social media. Suna zagin Ɗan Fodiyo, suna jingina al'ummar Fulani da ta'addanci, wanda kuma ba haka ba ne. Duk waɗannan bandit da ake kamawa ana samun Hausawa, ana samun Fulani, har ƙabilun Yarbawa ana samu. Da haka muna ba da gwamnati shawara ga gwamnati, su kansu waɗannan 'yan sa kai ɗin, kusan kuskuren da ke cikinsu da yanayin yadda ƙasar take, ya kyautu a ce gwamnati ba ta hana samar da irin waɗannan ƙungiyoyi, domin da abin da ya gagari soja ya gagari ɗan sanda, to ɗan sa kai ba zai iya ba kenan. Idan 'yan sojojinmu, jami'an tsaronmu na gwamnati sun gajiya ne saboda rashin wadatattun kayan aiki, kamar da kwanan nan babban hafsan hafsoshi ya fito ya magana, Christopher Musa, cewa ba su da isassun makamai da za su yaƙi da ta'addanci a Najeriya. To me zai hana a wadata su da wadatattun makamai? Idan sun yi kaɗan, gwamnati ta ɗauka a hukumance ta ƙara adadinsu. In albashinsu ya yi kaɗan, a linka musu, a ba su wadataccen albashi, albashin da soja zai samu ƙoshi da natsuwar da zai yaƙi tsakaninsa da Allah domin al'ummarsa. Amma an canɗe musu albashi, an ba ta soja abin da bai fi 50,000 ko 60 ba a wata. Eh, wannan kuɗin ya je sayan shinkafa, an ce buhunta 60,000, kuma wannan buhu wataƙila biyu yake buƙata a gidansa, yana da mata biyu ko uku, yana da 'ya'ya. In ya sai buhun shinkafa nan ba za ta ishe su ba, ba kuɗin mai, ba na sauran kayan cefane, ina kuɗin makarantar 'ya'yansa, in ina na magani, ina na transport. Ba mamaki a tura shi gadi wani gun, ya yana gadin wani mutum wanda bai wani ilimi ba, ba wata abin nan gudunmawa da yake ba al'umma. Kawai siyasa ya fito aka ce ya ci zaɓe. Ya gana wucewa da manyan motoci, sai dai ya sarawa wanda bai cancanta ya sara masa ba, saboda kawai an ce shi ci zaɓe. Ba mamaki a tura shi gadin titi, ya dinga ganin dan ƙananan ƙaran motoci suna wucewa suna buɗe shi da ƙura. Ya zo gaisa mai ɗan mutunci, ya ga wani abu ya bashi. Kuma daga zarar wata fitina ta faru, 'yan ta'adda sun zo sun kwashi mutane, sai a ce shiga jeji ka je ka kamo su. Duk a wannan yanayin zai a albashin 50,000, 60,000.
Da haka dole gwamnati ta ji tsoron Allah ta ƙara musu albashi. Kyautuwa a ce mafi ƙarancin albashin soja ko ɗan sanda a ƙasar nan ya zama daga 200,000 abin da ya sama. Wallahi ko 200,000 aka ba wa soja an zalunce shi, ko 200,000 aka ba ɗan sanda a inda rayuwa ta yi tsada, wallahi an zalunce shi. Kyanta a ce kurtu, farkon wanda ya fara shigowa yanzu kurtu ne, to za a ce zai fara 200,000, zai riƙa ƙara. To da wannan ne gwamnati za ta ga ta shawo kan matsalar tsaro. To amma ba a ba su wadataccen albashi ba, kayan faɗa ba a ba su wadatattu ba, an ba su a yanayi mara kyau. Su kuma can 'yan ta'adda suna ɗauke da jigajigan bindigogi, kuma a ce su kara abin da kamar wahala. Da haka kuskuren da gwamnati ta yi shi ya kamata ta gyara wajen abin da ya shafi kula da haƙoƙuwan jami'an tsaro. Idan aka yi wannan, wannan ya wadatar, ba sai an samar da ƙungiyoyin sa kai ba. Amma game da samar da 'yan sandan jiha, shi ma muna jin tsoro idan gwamnati ta ce za ta samar da 'yan sandan jiha, ɓanna za ta shigo. Shi ma akwai ɓanna sosai. Dalili shi ne, idan muka duba, kamar da wani ɗan uwa ya ba da wannan misalin kuma ya ƙayatar da ni, idan muka duba da kyau za mu ga cewa duk sanda aka ce ga wani ministry na jiha, ka kwatanta shi da na gwamnatin tarayya, za ka tarar da mai tazara mai girma tsakaninsu. Ko a makarantu ne, a ce wannan makaranta tana ƙarƙashin gwamnatin tarayya, wannan tana ƙarƙashin gwamnatin jiha, sai ka tarar ta gwamnatin tarayya albashinta ya fi kyau, ma'aikatanta sun fi jin daɗi, sun fi kayan aiki, ɗaliban ma sun fi samun kula. Duk wani ministry da ka sani na federal government da na state government, sai ka tarar da cewa an kashe na jiha ɗin a lokacin da ake riƙe grant-grant na ƙananan hukumomi. Duk ƙananan hukumomin nan da muke da su a kowace jiha yanzu a Najeriya, mafi yawa daga cikinsu ba sa ba su grant. Kuma ba da grant a hannun gwamnatin tarayya shine zai a hannun gwamnatin jiha shine janyo ne yan siyasa suke rubda ciki akai. Da a ce gwamnatin tarayya kai tsaye ita take wa ƙananan hukumomi albashi, to ba shakka to da an rage wa al'umma talauci, da musibu sun yi sauƙi. Duk wani titi da gani a lungu ya mutu a unguwarka, rashin ba wa ƙananan hukumomi grant ɗinsu ne. Inda ana ba su, ko kansila da yayi wannan aikin. To abin takaici, ana wannan yanayin sai aka ce to za a samar da 'yan sandan jiha. Shin gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha wacce ta kasa riƙe makarantunta da asibitocinta da ma'aikatanta, bata iya kula da su ta ba su albashi mai kyau ba, suka lalace, take so kuma yanzu a ba ta tsaro shi ma a hannunta shi ma ya lalace? Kowane gwamna ya zamanto cewa albashin 'yan sandan jihar sa da sojojin jihar sa sai ta aljihunsa za su shigo, ya kwashi abin da ya ga dama, ya ba su abin da ya ga dama. A zo ana kai su 31 da 2, ko a riƙa kai su 5, 6 ga wata, sannan a ce za a musu albashi. To ba shakka shi ma wannan aka samar da wani 'yan sandan jiha zai iya zama matsala. Da haka abin da ya shafi 'yan sa kai, yana da kyau gwamnati ta duba abin da suka yi a baya, matsalolin da aka samu a wato ƙungiyoyi na sa kai. Da ido na na ga wani bidiyo na wani saurayi Bafulatani da aka kama, aka yanke mai al'aura, kuma 'yan sa kai, aka yanka masa maƙogwaro, baya iya magana. Kwana-kwanan nan ba da jawa ba, 'yan watanni, wasu a Katsina sun yi ikirarin cewa 'yan sa kai suna shiga suna kashe musu mutane ba gaira ba dalili. Abu na ƙarshe da ya faru, kashe ɗaya daga cikin malamai a Zamfara. Malami ne mai da'awa, Malam Shek Mada ɗin nan, malami ne. Haka kawai 'yan sa kai suka ce ya zo za a masa wata tambaya. Ya zo, ashe tambayar ta mutuwa ce. Aka kwantar da shi, suka yi masa yankan rago. 'Yan sa kai, ba sojoji ba, ba 'yan sanda ba, 'yan sa kai. Shi yasa duk inda ƙungiyoyin sa kai suke, ko da irin namu na unguwanni da 'yan bijilanci da muke da su, sai mun tarar da irin waɗannan matsalolin, ana ƙorafi. Yara da suke ɗan yin 'yan sace-sace a unguwa ko masu ɗan shaye-shaye a unguwa, wannan 'yan bijilanci su ma 'yan sa kai. Amfaninsu shine su yi gaskiya, su yi adalci, mai laifin an kama a hukunta, wani abin su ba jami'an tsaro, wani abin masu za su. Amma ana zargin su kansu suna zalunta waɗannan yara, su taɓa wanda bai laifi ba, wani kuma ya yi laifin saboda yana da gata a ƙyale shi. Suna ƙara tunzura yaran suna yin abin da bai dace ba. Shi yasa babu inda za a ce za a rushe 'yan bijilanci ko kowace irin ƙungiya ta sa kai, sai ga matasa a suna murna da abin. Wani lokacin sha'awar laifi ce ta sa matasan suke murna da abin, saboda suna so a ba su shi abin da suka ga dama. Saboda 'yan bijilantin suna ƙoƙari wajen samar da tsaro galibi, amma kuma suna zalunci a wasu lokutan. Da yawa matasan kuma suna murna ne za a rushe su saboda zalunta su da suke. Kaga yaro ka bi shi a guje, wataƙila laifin da ya ɗan ƙanƙana abu ne. Akwai abin da bai wuce ka samu kai da shi ku sulhunta kamar da 'yan sanda suke ba, sai su kama yaro su ragargaje shi. Wata satar da wani yaron zai yi ba ta kamata a balla shi ba, sai ga sun balla.
Ko wajen bincike sai sun sassaɓa wa yaro kamanni. To haka duk irin waɗannan kusakuran su suka sa muke ganin irin waɗannan ƙungiyoyi na sa kai, kada gwamnati ta mara musu baya, tsaro a bashi a hannun jami'an tsaro. Sai dai idan an ce wai ai mutanen unguwa idan tsaro ya gaza za su ba laifi mutanen unguwa su kare kansu, su bi hanyar da hukuma ta yarda da ita, amma ba sai an bi irin matakan da ake bi da gwamnati ta zo ta samar da wasu a masu uniform su zo su riƙa abin da ko jami'an tsaro ba za su iya yi ba. Kwanaki an tura mu wani bidiyo, an ce a Burkina Faso yan sa kai suka yi wa mutane kisan gilla, duk da wani ya ce wai yan ta'adda ne suka yi, a sojoji ne suka yi kai. Allahu a'lam, Allah dai ya kyauta. To duk waɗannan fitintunu, kamar da muka faɗa, abin da yake haifar da su duk son duniya ne, akan kuɗi ne, jarrabar son duniya. Wannan ɗabi'a ta Yahudawa ita ce ta tasiri a yau. Mutane ya zama na cewa ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron haɗuwa da Allah, za su iya yin komai akan duniya. A yau da za a daina amfani da kuɗi kawai, Allah ya juya rayuwar ya zama ba kuɗi za a kashe ba, rayuwa za ta kawai za a riƙa ma ruwan abin da za ka ci daga sama. A ce kawai duk abin da kake buƙata kana bugun ƙasa zai fito daga cikin ƙasa, ba ka buƙatar kuɗi, shikenan an daina kashe kowa. Na faɗi wannan ne don ya zama misali akan cewa duk abin da kaga yana faruwa yanzu na ta'addanci, duk akan kuɗi ake yi. Duk abin da kaga yana faruwa yanzu kuɗi ne.